Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 17, wanda Mimi B ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi.
Bayan kwana 3 ne wajen ƙarfe 9:30 Hidaya sai rubutu take yi kan wata takarda. Bayan ta gama ne ta ninke ta adana shi, sannan ta kwanta. Washe gari da safe wajen ƙarfe 9 Hidaya ta fita, bata tsaya ko ina ba sai gidan su Rayyan, inda ta samu Aliya a bakin ƙofa. Bayan sun gaisa ne ta miƙa wa Aliya wasiƙar tare da faɗa mata, "Ki ajiye a gunki, sai gobe da safe sai ki je ɗakinsa ki ajiye ba tare da ya ganki ba. Please kar ki buɗe, kar ki ma gaya ma Rayyan na zo nan yau, kin ji?" Aliya ta ce, "Saboda me Anti Hidaya, wani abun ne?" Hidaya ta ƙirƙiro murmushin dole, "Ba komai ‘yar uwata, ke dai ki yadda na ce kawai." Aliya ta gyaɗa kai, sannan Hidaya ta yi mata godiya sannan ta fice. Sai da ta isa gida ne sannan ta fara rusa kuka, ita kanta ta san za ta yi missing ɗin Rayyan har na fitan hankali. Da yammacin ranar Rayyan ya iso kamar yadda ya saba ko da yaushe, sai dai da ya lura da ita yau ya ga bata cikin walwala, don haka ya tambaye ta, ce masa ta yi ba komai, kanta ne yake mata ciwo. Rayyan duk ya kiɗime, "Kanki kuma? Oh, ki yi haƙuri, kin sha magani?" Ta ce a'a. Ya ce, "To bari na je na karɓo miki gun mami, ki yi haƙuri. Ki tsaya na a nan." Har ya tashi Hidaya ta riƙo hannunsa tare da ya masa murmushi, "Kar ka damu ka ji, Baba ta bani na sha, da sauƙi sosai yanzu, don haka ka daina damun kanka." Rayyan ya ce, "Oh, sannu." A hankali suka fara hira, sai dai ya lura da wani irin kallo da Hidaya take mishi yau wanda bata saba yi mishi ba. Rayyan da baya ganin abu ya yi shiru, sai da ya tambaye ta, "My princess, ya haka ne? Gaba ɗaya fa yau wani irin kallo na ga kina min, wani abu ya faru ne?" Murmushi ta yi masa sannan ta ce, "Kawai dai ba na son na rasa ka ne, ina son ka." Rayyan ya riƙo fuskarta, "I love you too, my princess." Ta ce, "Rayyan, ka yi min alƙawari." Ya ce, "Wani alƙawari?" "Za ka jira ni ko da nan da shekara 100 ne." Murmushi ya ce, "Eh kuwa Hidaya, na miki alƙawari. Ba zan taɓa aurar wata mace ba a duniyan nan in ba ke ba. Ki yi haƙuri, kar ki damu. Me yasa kike tambaya na irin wannan abu? Kuma ba kya son ki gaya min komai ko kaɗan?" "Kawai dai na tambaye ka ne saboda ina son ka. Ba na son wata mace ta mallake ka in ba ni ba." Haka suka yi ta hira, sai can suka yi sallama bayan ta mishi rakiya ne har ta juyo sannan ta sake kiran sunan shi. Don haka ta tsaya tare da juyowa. Gudu ta ta faɗa jikinsa a cikin kuka ta ce, "Rayyan, na san hakan bai dace ba, bai kamata na rungume ka ba, amma ba zan iya tsaida kaina ba ne. Don Allah kar ka yi min wata fahimta, ina son ka sosai." Rayyan da yake cikin duhu ya hugging nata shi ma, sannan ya sake ta ya ce, "Me yake faruwa ne Hidaya? Ki gaya min. Ga shi nan a rubuce a kan fuskarki, kina ɓoye min wani abu. Menene?" Hawayenta ta goge tare da yin murmushi, "Ba komai Rayyan, kawai dai ina son ka san ina son ka ne, ko ma me zai faru. Ina son ka, ba zan iya rabuwa da kai ba." Haka suka yi sallama kowa ya bi hanyar shi, amma Hidaya kallonsa take yi har sai da ya ɓace, sannan ta dawo gida ta faɗa kan tabarma sai zuba kuka take yi. Alisha na ta ba ta haƙuri. "To Hidaya, ke ma ki yarda ku tafi mana, ke fa kin cika sa ma kanki damuwa. Yaron nan yana so ya tafi tare da ke amma ke ba ki so, ki zo kuma kina ta min kuka sai ka ce shi ne ya ce ba zai bi ki ba, haba don Allah." Cikin kuka ta ce, "Ina yin haka ne ba don komai ba saboda ina son shi." Ta kuma fashewa da wani matsanancin kuka, haka ta yi ta kuka a daren ranar.
Daidai ƙarfe 11:45 ne na dare suka rufo gidansu suka kama hanya. Kasancewar yau Hidaya za ta bar Edo State. Ba ta ɗauko komai ba don kar a gane barin garin za ta yi. Daga kuɗinta sai ita. Sun yi tafiya mai nisan bala'i. A daidai ƙofar barin garin ne aka ajiye wasu manya-manyan ƙatti da suke gadi a kan kar kowa ya bar garin. Wani irin abubuwa Alisha ta yi karanta ta yi amfani da su, sannan ta ɗauke musu hankali. A haka suka samu suka wuce. Nan ma sai da suka sha tafiya sosai sannan suka ga wani signboard an yi rubutu. Hidaya ta karanta "Welcome to Uhunmwonde" aka rubuta. Ta ce Alisha, "Baba, gashi nan mun shigo ƙauyen. Alhamdulillah," ta ce, sannan ta sake yin wasu 'yan maganganunta kan Hidaya, sannan ta ce, "Yanzu za ki iya tafiya, babu wani abu da zai iya taɓa ki insha Allahu daga nan har sanda kika isa Kano. Ki zama mai ƙwarin gwiwa 'yata, Allah ya sa ki isa lafiya, ya ba ki nasara kan duk wani abin da za ki yi, ya kuma raba ki da sharrin maƙiya da shaiɗanu." Hidaya da idanuwanta suka cike da hawaye tun ɗazu, ta amsa da "Amin baba," ta yi hugging nata. "Na gode sosai. Kin kasance min kamar uwa. Insha Allahu in na kammala karatuna zan dawo in ɗauke ki mu tafi Kano mu ci gaba da zama da ke, saboda yanzu kin zama wani ɓangare na jikina baba. Ina son ki sosai, ba zan iya kwatanta yadda nake ƙaunar ki ba. Kuma insha Allahu zan biya ki da abin da kika saka min duk da ba ni da abin da zan biya ki ɗin. Sai da Alisha ta zub da hawaye ita ma sannan ta saki Hidaya. "I love you, kin ji Hidaya, ‘yata, insha Allahu zan zauna ina jiran ki." Ta sa hannu ta goge mai Hidaya hawayen fuskarta. "Oya ki tafi, ki nemi gu ki kwana, gobe sai ki shiga mota zuwa Edo State, daga can ki nemi motar Kano. Kar ki manta ki ci abinci sosai kin ji?" Tare da mata murmushi, "Ni zan koma." Ta juya har ta soma tafiya ne Hidaya ta kira sunanta, ta yi gudu ta faɗa jikinta. "Baba, mu tafi tare don Allah, ba zan iya rasa ki ba ke ma, wallahi don Allah kar ki tafi." Cikin kuka Alisha ta ce, "Ai ke ma kin san ba zai yiwu in bi ki ba, ‘yata, kuɗin gunki ba zai ishe mu ba. Kar ki damu, insha Allahu zan jira ki kin ji, maza ki je ki nemi gu ki kwana. Kar a kama mu a nan." Da ƙyar da kokawa Hidaya ta saki Alisha, ta yi sauri ta fice. Tafiya kaɗan Hidaya ta yi ta samu gun ta kwanta. Kuka ta har sai da bacci ya yi awon gaba da ita. Cikin ikon Allah Alisha ta isa gida lafiya, ita ma kukan ta har sai da bacci ɓarawo ya sace ta. Washegari da asuba fari Hidaya ta tashi ta yi alwala, kasancewar ba ta san ina za ta samu ruwa ba. Don haka taimama ta yi da addu'o'i sannan ta kuma tafiya har ta ci karo da tasha. Sai da mutane sosai drivers ɗin motocin da ta bi tana tambayar su ko akwai motar Edo State ciki. Cikin ikon Allah kuwa ta samu, 1,800 haka ta biya, ta shiga ta zauna har sai da motar ne zai cika sannan za a tafi. Tana cikin jira ne ta hango masu sai da abinci ta ƙarasa ta siya. Duba da bata iya cin abincin ba, amma don korar yunwa take ci. Daidai ƙarfe 7:30 ne motarsu ta tashi. Rayyan kuwa sai ƙarfe 9 ya tashi daga baccin da yake. Bayan ya yi wanka ne ya shafa mai, yana sa kaya. A gaban dressing mirror ne yana taje gashin kanshi sai ya ci karo da wata fefa. Sai da ya gama ne ya je ya ɗau takardar, sunan Hidaya ya gani. Yana gani da sauri ya shiga buɗewa ya nemi waje ya zauna ya fara karantawa kamar haka. "Dear Rayyan, na babu abin da zan iya tambayar ka wanda baka yi min ba. Ina fatan kana nan cikin ƙoshin lafiya. Ina so ka kwantar da hankalinka. Na gane ka fahimci duk wani abu da zan gaya ma. Na yi hakan ne saboda ina son ka Rayyan. Ina son ka sosai. Ba zan iya ganin ka ɓata rayuwarka har na tsawon shekara 4 a gun da babu familinka ba, bare wanda ka sani a matsayin kana jira na. A duk inda muke da kuma duk inda za mu je a duniyan nan, muna neman mu zauna wajen family ɗinmu ko don mu samu farin ciki ne. Ba zan iya raba ka da family ɗinka ba saboda ina son ka. Da ka yi min abubuwan da Ban san da me zan iya saka ma ba, don haka na yanke shawara zan tafi ni kaɗai, ina mai sanar da kai. A yanzu haka in Allah ya yarda ina Edo State. Please, ko da ka karanta wannan takardar, kar ka yi ƙoƙarin bi na. Kai ma don Allah, saboda soyayyar da kake min, ya kamata ka zauna kai min alƙawari, kuma ni ma na ma alƙawari insha Allahu zan dawo in ɗauke ka mu tafi Kano tare. Don Allah zan je in fara ɗaukar fansa abin da aka yi min ne. Ina tunanin za ka ajiye alƙawarin da ka ɗauka min saboda ni ma zan ajiye nawa alƙawarin insha Allah. Kai ne za ka zama mijina. I love you so much, my prince. Daga princess ɗinka Hidaya. No ya dinga faɗa, abin da Rayyan yake ta faɗi kenan da ƙarfi. Wannan abun ba zai taɓa faruwa ba, no Hidaya, kar ki min haka mana, ba haka muka yi da ke ba. Tun daga waje Mami ta jiyo ihun da Rayyan ke yi a ɗakinsa, da sauri ta shigo ta yi kan shi. Rayyan, ya haka, me ke faruwa? Hawaye kawai Rayyan yake yi kamar ɗan yaro, ya miƙa mata wasiƙar, tana ƙarasa karantawa ne ta rungume ɗanta. Ok Rayyan, ya isa haka. Ka daina kuka ka ji, za ta dawo ai ta yi ma alƙawari. Insha Allahu ka daina kukan nan, na san za ta dawo. Kada so kake daɗin ka ya ji mu ne ko kuwa Aliya? Ta ga babban yayanta yana cikin matsala yana kuka kamar wani yaro. Rayyan ya ce, "No mami, insha Allahu ni ma zan bi ta, yanzu haka tana Edo State, wa haka ma zan iya tadda ita." Nan ya tashi ya shiga haɗa kayayyakinsa da kuɗaɗe, kallonsa kawai mami ke yi, daga bisani ta miƙe ta riƙo hannunsa. Ka daina wannan Rayyan, ya kamata ka dawo hankalinka. Juyosa ta yi ta ce, ɗana ya isa haka ka ji, ka san dai ba a ba mu damar barin wannan ƙauyen ba. Hidaya za ta dawo tun da ta yi ma alƙawari. Haka ta yi ta kwantarwa da Rayyan hankali har sai da ta sanya shi ya yi bacci. Alisha ma dukkan wajja ce, ita ma in banda kuka babu abin da take yi. Tun ba a je ko'ina ba ta fara missing ɗin Hidaya. Da Hidaya na nan da haka tana ƙarƙashin murhu tana haɗa musu abinci. Tafiya awa 2 suka yi suka iso garin Edo State. A cikin sa'a Hidaya ta samu mota direct a Kano. 5,000 za a kai ta. Nan ta biya, kasancewar ƙaramar mota ce, fasinjar dududu guda biyar take ɗauka. Ita ce ma ake nema cikon ta ƙarshe ta zama wadda za ta hau hanyar Kano. Daidai ƙarfe 5 Rayyan ya fito daga ɗakinsa, ko breakfast da lunch ma bai ci ba, ba yadda mami ba ta yi da shi ba, amma sam ya ƙi. Aliya ya kira, tana ganin yanayinsa, ta gano yana tattare da matsala. Me ya faru da kai ne? Na ga yau kwata-kwata baka ci abinci ba. Kai ya gyaɗa mata ta ce, saboda me? Ya ce, Hidaya ta tafi, ta koma Kano ta bar ni a nan. Aliya ta ce, ok, abin da ta rubuta kenan a cikin takardar nan ko? Rayyan ya ce, ok, kin san da haka ko? Ta gyaɗa masa kai, ta bani ne ta ce in ajiye a ɗakinka, kuma ta ce kar in faɗa maka. Da na san tafiya za ta yi, wallahi da na faɗa maka, ka yi haƙuri. Rayyan ya ce, ta ya za ki min haka Aliya, me yasa ba ki faɗa min ba? Ban hana ki irin wannan abun ba? Ban ce ki daina ɓoye min duk wani sirri ba? Na ce ka yi haƙuri, Anty Hidaya ce ta ce kar in faɗa maka, shi ya sa ma ka ji ban faɗa maka ba. Amma insha Allahu na san za ta dawo saboda tana son ka sosai. Bai ce mata komai ba ya fice daga gidan. Gidan Alisha ya zarce direct, ya yi sallama ta buɗe masa ƙofa. Bayan gaisuwa ne Rayyan ya ce, Baba, da gaske ne Hidaya ta tafi? Alisha ba ta san sanda idanuwanta suka cika da hawaye ba. Eh Rayyan, jiya ta tafi. Duk suka fashe da kuka sai ka ce mutuwa aka ce musu Hidaya ta yi. Rayyan ya ce, da duka kayayyakinta ta tafi? Alisha ta ce, no, ba ta tafi da ko ɗaya ba saboda ka san za ta dawo. Ta nuna masa inda Hidaya ke ajiye kayayyakinta. Ya nufi gun yana ɗaga kayayyakin one by one. Can ya ga wani handkerchief an rubuta Rayyan a jiki. Ya ɗaga ya kai hanci sai shinshina yake wai, sannan ya sa a aljihu. Da wannan zan iya riƙewa kawai, shi ne zai iya tuna min da Hidaya. Kuma insha Allahu zan jira ta ko da nan da shekara 100 ne. Baba ta ce, insha Allahu Rayyan, Hidaya tana son ka sosai, tabbas za ta dawo. Alhamdulillahi kuwa cikin ikon Allah daidai ƙarfe 7 ne na dare sai Hidaya suka iso cikin garin Kano. A daidaita sahu ta tsara har gaban gidansu ya kai ta. Ta ga ba abin da ya canja, kowa gate ɗin ta fara shafawa. Tana jin daɗi yau ga ta ita ce a gida. Ta ɗaga hannu ta gode wa Allah nan ta dinga ƙwanƙwasawa. Malam Musa ne ya fito yana waye ne, tana jin muryarsa idanuwanta suka cike da hawaye, sai ta buɗe baki za ta ce Hidaya ce, sai kuka ya fi ƙarfinta. Daga ƙarshe gajiya Malam Musa ya yi da tambaya ya buɗe ƙofar, kawai ganin Hidaya ba ƙaramin tsinka masa zuciya ya yi ba. Baki na ɓari ya ce Hidaya, ke ce? Kai kawai take gyaɗa masa, da idanuwanta cike da hawaye tana murmushi ya ce, ashe baki mutu ba Hidaya, Allah mai iko, sannu da zuwa shigo mana. Nan ta shigo suka ƙarasa ƙofar shiga. Ya danna doorbell bayan wani lokaci Nani ta fito ita ma tana tambayar waye ne. Malam Idi ya ce Idi ne buɗe. Nan ta buɗe bata ga Hidaya ba kasancewar Hidaya ta ɓuya. Bayan Malam Idi sai da ya matsa gefe sannan Nani ta ga Hidaya. Cikin ihu ta ƙwala kira Hidaya ta yi hugging nata. Hidaya baki ya mutu sai alhamdulillah kawai take faɗi, sai shafa fuskar Hidaya take yi. Ta shiga ƙwalla Momi kira, Hajiya Hajiya ki fito. Momi da ke ɗaki ta amsa, Nani lafiya da wannan kira? Ina zuwa. Ina zuwa Habibi ta ce wa Alhaji, sannan ta fice. Ina kike ne Nani? Tana yin hanyar falo. Tsayuwa tai tana kallon Hidaya da ke mata murmushi. Hidaya my little, my little princess ke ce? Baki mutu ba dama? Da gudu suka yi hugging ɗin juna. Ban mutu ba Momi, ina nan a raye. Waɗanda aka ce su kashe ni ba su kashe ni ba, kawai dai sun wahalar da ni ne. Na san ba don komai suka yi hakan ba, don addu'ar da kuka yi ta min ne. Na yi missing ɗinku Momi ta fashe da kuka. Momi da ke kuka ita ma ta sako ta tare da riƙo hannayenta bibbiyu. Mun yi missing ɗinki Hidaya. Duk kuka suke ta yi a ɗakin. Ta kuma yin hugging nata. Habibi princess ɗinmu ta dawo gida. Ta ja hannun Hidaya suka yi ɗakin Daddy da gudu Hidaya ta yi kan Daddy da ke kan wheelchair nashi. Ta yi hugging nasa shi ma ya hugging nata. Daddy na dawo gida na yi missing ɗinka. Ta sako jikinta ta goge masa hawaye. Ka daina kuka Daddy. Yanzu ai na dawo gida insha Allahu. Zan neman maka adalci insha Allahu ta kuma hugging nashi. Sannan Momi ta raka ta ɗakin ta murmushi kawai take yi da ta shiga ɗakin. Yadda komai yake tsaf kamar daman tana nan ne. Momi ɗakin kamar ana amfani da shi. Ba ƙura ba komai Momi ta ce ba wanda yake amfani da shi my princess sai dai kullum sai an share an yi mopping. Bayan kowane kwana 2 sai an goge komai da komai na cikin ɗakin. Ta ƙara gun Hidaya na yi missing ɗinki sosai. Ki shiga yanzu ki watsa ruwa. Ko me kike so a girka miki? Hidaya ta ce ni ko ma meye Momi. Momi ta ce to shi kenan ki je ki wanka. Ta fice. Na Hidaya ta faɗa bayan gida sai dai har yanzu murmushin fuskarta ya kasa gushewa. Tana fitowa ta shafa mai ta sa ɗaya daga cikin kayanta ta feffeshe da turare sannan ta sauko ƙasa. Momi ta tare ta, ki jira kaɗan yanzu yanzun nan Nani za ta gama. Hidaya ta ce, bari mu ƙarasa tare. Momi ta ce, saboda me Hidaya kin gaji, ki bari yanzu za ta gama kin ji, ki zauna a nan. Ba don tana so ba ta zo ta zauna a tsakiyar Momi da Daddy. Momi ta ce, Hidaya ya kike? Ki yi haƙuri Hidaya, ni da dadinki mun kasa yin komai mu nemo ki. Hidaya ta riƙo hannun Momi da Daddy. No kar ku damu ku daina magana kamar haka. Na san kun yi duk abin da za ku iya yi. Kawai ne Allah bai bayyana ni ba. Mu daina damuwa akan wani abu tunda dai yanzu na dawo gida. Tare da musu murmushi kawai. Nani bata jima ba ta kawo dinner kan dining duk suka nufa. Suka ci abinci bayan sun gama ne Momi ta ce my princess ki ba mu labarin ina kika shiga haka. Hidaya ta ja numfashi sannan ta fara ba su labari ba ta bar komai ba illa labarin kidnapping nata da Don Mohaye da kuma labarin Rayyan. Bayan da ta gama ne Momi ta ce inna lillahi my Hidaya gaskiya kin sha wahala.
Allah ya isa tsakanina da mutanen da suka yi miki wannan abu. Insha Allah ba za su gama da duniya lafiya ba. Allah sarki mai Hidaya, ki haƙuri. Ban na kasa kare ki, kin ji? Ki yafe min. Hidaya ta ce, ba komai Momi. Mu daina damuwa akan abin da Allah ya riga ya tsara. Mun gode wa Alisha sosai da ta kula da ke, kuma Allah ya biya ta da gidan aljanna. Yanzu me kike da niyyar yi? Hidaya ta kalli dadinta sannan ta ce, me date ɗin yau, Momi? Momi ta ce, yau 20 ga watan 12 shekara ta 2016. Hidaya ta ce, alhamdulillah. Insha Allahu 1 ga watan 1 shekara ta 2017 za mu koma makaranta a Abuja, Nigerian Law School kenan. Karatun shekara huɗun nan sai na je na zama prosecutor ɗin kamar yadda nake so. Sannan in kama Alhaji Ismail, but ba na son kowa ya san na dawo, ko da Don Moha ne. Ta dawo da kallonta kan Nani. Nani, ko Don Moha ne kar ki gaya mishi na dawo. Kin ji Nani? Nani ta ce, insha Allah Hidaya. Momi ta ce, Hidaya, ina ga ba za ki bar zancen zama prosecutor ɗin nan ba ko? Kin ga fa rayuwarki yadda ta shiga hatsari sakamakon haka. Ba za ki haƙura haka ba, mu tura masa aniyar shi kawai. Hidaya ta ce, no Momi, ai ƙaddara ta ce na zama haka, don Allah ki ƙyale ni. Alhaji Ismail ba zai gudu da abin da ya yi wa Daddy na ba. Ta ƙare magana tana wa Daddy murmushi. Washe gari da safe Momi ta dada ita ta yi sallah. Bayan ta idar ta koma bacci ne sai wajen ƙarfe 11:30 ta tashi. Ta yi wanka ta sa wata baƙar lace nata mai stonework. Ta yi bala'in kyau. Ta zo gaban dressing mirror ne ta zauna tana kallon kanta. Can ta kai dubanta kan kayan kwalliyarta da ke kan dressing mirror. Na yi missing ɗinku kun ji? Nan ta ɗau ɗaya daga cikin lipstick ɗin sa ta ga wani irin kyan da ta yi. Rayyan ko ya ya ganta tabbas zai daɗa jin yana son ta, saboda ko lokacin da yake son ta ma ba kwalliya ya san ta. Gidan Alhaji Ismail. Daddy, don Allah ka daina takura min. Ni na gaya maka ba zan auri wannan Anisan ba, ba na son ta. Kuma ba zan auri wanda ba na so ba. To Muhammad, wa kake so ka aura? In ji Alhaji Ismail da ya faɗi. Hidaya Daddy nake so in aura, ko ma a ina take sai na samo Hidaya, saboda ita kaɗai ina jin a zuciyata tana raye har yanzu ba ta mutu ba. Alhaji Ismail ya ce, Muhammad, ni ban san matsalar ka ba. Wallahi kalli Mustapha fa, abbansa ya gaya min yana Ya gaya min fa yanzu yana da tsayayya wacce ya tsayar. Kuɗin gaisuwa kawai ya rage su kai. Dan Moha ya yi murmushi sannan ya ce, haba Daddy kenan, to waye bai da tsayayya, ni ma ina da ita. Ba na son muna magana ɗaya kullum. Na gaya maka in ba Hidaya ba ba zan yi aure ba. Ko da kuwa duniya za ta tashi ne, shi ma ya tashi ya fice kawai. Hidaya na zaune a ɗakinta ne bisa gado, Nani kuwa tana kan sofa. Hidaya ta ce, Nani, na gaskata ki, na yarda da ke kamar baya. Nani ta ce, eh mana Hidaya, har yanzu ni ce Nani ɗin da kika sani. Hidaya ta matso kusa da Nani sannan ta raɗa mata wata magana a kunne. Cikin zumuɗi Nani ta ce, ke dan Allah da gaske, na yi murna gaskiya, na taya ki murna. Ina yake to? Hidaya ta ɗan mari Nani a baya. Ki yi magana a hankali, ba na son Momi ta ji. Nani ta ce, to shi kenan, ina Rayyan ɗin yake? Hidaya ta ce, yana Edo State. Nani ta ce, Edo State kuma, kina nufin Inyamuri ne kenan? Hidaya ta ce, eh, ta wani ɓangaren ba, dadinsa ne haka, mahaifiyar shi kuma Bafulatana ce. Kuma baya kama da su ko kaɗan, fari ne shi tas kyakkyawa da shi, ba ki gan shi ba. Nani ce ta buge ta. Ke me haka? Duk son ɗan Inyamuran kike ne haka kike kwatanta shi? Hidaya ta maraice fuska, wallahi Nani in ba ki daina gaya mishi haka ba za mu yi faɗa da ke. Na gaya miki ban taɓa ganin kyakkyawan saurayi kamar shi ba. Nani ta Ta yamutsa fuska cap, ba wani nan, na san bai kai Don Moha kyau ba. Hidaya ta yi kamar bata ji ta ba. Nani ta ce, ko baki ji ba ne? Hidaya ta ce, ni na manta ma da wani Don Moha, ki daina tuna mai, kin san kuwa. Ko da kika ɓata Don Moha ya zo gidan nan. Cikin rashin fahimta Hidaya ta ce, ya zo nan kuma, ya yi me kuma? Nani ta ce, wane irin tambaya ce haka Hidaya? Ya zo ne wajen namu ya kuma tabbatar mana da cewa zai yi duk abin da ya yi, zai yi ƙoƙarinsa wajen ya samo ki. Hidaya, Don Moha fa yana ɗaya daga cikin wanda yake son ki, tun da kike ƙarama yake son ki, ke ma kin sani. Magana zuci Hidaya ta soma yi, ka iya wasa gaskiya Don Moha. Kana nema kawai ka haukata family ɗina ka mai da su baka san me suke yi ba. Ka sa a yi kidnapping ɗina sannan kuma ka dawo daga baya kana kai da daɗin ka dawo daga baya kana cewa kai baka san komai ba. Insha Allahu kai da daɗinka sai kun ƙare a kurkuku dukanku. Tunda kai ƙoƙarin kashe ni. Nan ta bar magana a zuci kawai ta ce, Nani ya isa haka, ni yanzu in ba za ki tsaya a bayana ba to ba na son sake ji daga gare ki. Ki je ki haɗa kayanki kawai ki koma Don Moha ɗin. Nani da ta rasa me yake damun Hidaya ta ce, na ji, ba zan sake haɗa ki da shi ba. Amma ki gaya min me yasa kika canja rayuwarki gaba ɗaya da ɗabi'unki haka? Wannan canjin lokaci ɗaya kawai ya zo miki a kan son Don Moha da yake yi miki. Shiru Hidaya ta yi mata. Nani ta ce, ki gaya min mana Hidaya, kin ji? Ta ce, za ki sani amma ba yanzu ba, sai lokaci ya yi.